السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana kuma ya ba mu ikon halartar masallaci domin aiwatar da ayyuka na ibada wanda ya ɗora mana. Mu muna roƙonsa Allah ba mu ikon tsarkake niyya da dukkan abin da za mu aikata. Muna roƙonsa ya karɓar mana kuma ya sanya a cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda ya gabata a satuttuka 4 da suka shuɗe, liman ya yi huɗuba a kan matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaiɗaikunsu. An fara da Sayyidina Abubakar, aka yi na Sayyidina Umar, aka zo ga Sayyidina Uthman, sannan aka cika da Sayyidina Ali. To idan an ce za a ɗauki sahabbai ɗaya bayan ɗaya a riƙa bayanai a kansu, to sai ya zama duk shekara ɗaya ma ba za ta isa a kammala ba. Saboda haka yau liman ya duba ɗin gurungun ɗin sahabbai ga baki ɗayansu, mai matsayinsu a rayuwa ta musulunci, wace irin gudunmawa suka ba da, me ya kamata mu musulmi da muka biyo bayansu mu riƙa saka musu da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne da Allah ya ɗaukaka su, ya zaɓo su a tsakanin al'umma domin su tallafa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen yada musulunci. Allah ya duba zukatansu, zukatan al'umma, kuma ya zaɓo su, ya musu zaɓi na musamman. Saboda haka wannan kawai ya isa su zamo mutane ne da za a girmama su. A ce mutum ya yi zamani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi tarayya da shi a wurin wato kare musulunci. Lokacin da duniya take so ta ga bayan musulunci, kafiran Maka suka ce suke so su ga bayan musulunci, Yahudawa da Nasara suke so su ga bayan musulunci. Mutanen da suka tsaya suka kare musulunci har Allah ya kawo musulunci zuwa ga yau, to wannan kawai ya ishi su zamo abin alfahari a bayan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace fiyayyu daga cikin al'umman musulmi, mafifita daga cikin al'umman musulmi su ne waɗannan da suka yi zamani da ni, su ne waɗannan da suka taimaka wurin ci gaban musulunci, su ne waɗannan da suka saurari abubuwan da na zo da shi domin su isar da saƙo ga waɗanda za su biyo bayansu. Kuma sun yi wannan aikin, sun yi aiki muhimmi wanda yake in dai musulmi ne ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ganin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to lallai ya girmama sahabbansa, lallai ya mutunta waɗanda suka yi zamani da shi, ya mutunta ya girmama waɗanda suka ɗauko addini a wajensa suka isar da shi zuwa gare mu. Saboda addini kacokal ɗinsa yana cikin Alƙur'ani, yana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su Alƙur'ani, aka samu mahaddata a cikinsu. Sannan kuma su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa bayani na abin da Ƙur'ani ɗin ya ƙunsa. Waɗanda su ne suka zama a ƙarshe suka zama hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane su ne suka yi ƙoƙarin riƙe wannan saƙo har lokacin da Sayyidina Umar ya ga wato mahaddatan ma ana ta kashe, an je yaƙi ana ta kashe su, ana ta kashe su. Ya ba da shawara ya ce to Wannan al'amari ya kamata a duba a gani. Ƙur'anin nan a zukata suke. Sannan mutane an kashe mutum, ai an kashe Ƙur'ani kenan. Saboda haka ya kamata a yi wani abu na ganin cewa an rubuta Alƙur'ani an ajiye, kada mahaddata su ƙare kuma Ƙur'ani ya zamo babu shi. Sannan Abubakar ya yadda da shawaransa, aka zaɓo daga cikin waɗannan mutane da malam zai magana a kansu yau, cikin sahabbai, ba Sayyidina Umar ba, ba Sayyidina Abubakar ba, ba Sayyidina Usman ba, amma Sayyidina Ali yana daga cikinsu, waɗanda aka ce su yi ƙoƙari su tattaro dukkanin Alƙur'ani su rubuta, su Zaid bin Thabit. Kuma suka tsaya suka yi wannan aiki, gagarumin aiki. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan gagarumin aiki na rubuta Alƙur'ani, dukkan mahaddaci ya zo ya ba da karatunsa su ji. Aka rubuta Alƙur'ani. Bayan an rubuta an ajiye, waɗannan kuma su ne dai waɗanda a zamanin Sayyidina Usman, aka zo aka ce wa Sayyidina Usman, to musulunci ya faɗaɗa, saboda haka ana samun bambance-bambancen karatu, saboda musulunci ya je ga waɗanda suke ba ma Larabawa ba ne, ba Larabawa ba ne. Saboda haka ana samun kurakurai a karatun Alƙur'ani. Sayyidina Usman ya ce to a ɗauko wancan wanda aka rubuta, in ya so a rubuta kwafi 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 a aika wa kowane ɓangare, kowane gwamna a tura masa, a yi ƙoƙari a tabbatar wa mutane wannan wanda aka tara ɗin nan. Sayyidina Usman ya sa sahabban nan su suka yi wannan aikin, kuma suka yi wannan aikin, aka rubuta Ƙur'anin nan, aka yi kwafi kwafi kwafi, aka tuttura kowane state, saboda a tabbatar da cewa an tsare Alƙur'ani, an tsare musulunci. Idan an tsare Ƙur'ani, an tsare hadisan manzo Allah, to an tsare musulunci. To waɗannan ne kuma su ne suka yi ƙoƙarin ganin cewa dukkan abin da suka koya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kuma karantar da na bayansu. Idan wani abun ma ba su san shi ba, za su tashi su je su nemo, su zo da shi, su sanar da wanda ya kamata su sanar. Saboda haka muna fata wannan wato ayyuka da suka yi, Allah karɓi ibadan, Allah karɓa musu. Mu kuma insha Allah, Allah ba mu ikon wato mutunta su da ganin girman su da yin abin da Ubangiji ya umarce mu da shi na yi wa mutanen waɗanda suka gabace mu daga cikin musulmi addu'a na alkhairi. Waɗanda suka gabace mu da aikin sharri ba a ce ma mu ambace su, mu tuna da su ba ma, ballantana mu tsine musu, ba ruwanmu da su. Amma wanda ya aikin alkhairi a riƙa tunawa da shi, ana musu fata na alkhairi, ana musu addu'an alkhairi. Wanda ya wuce kuma da aikin shi na sharri, ka ƙyale shi, ba ruwanka. Ba ruwanka da shi, ballantana ka, ba ruwanka da tsine masa. Allah ba zai tambaye me yasa baka tsine ma wane ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma duk wanda kai ma addu'a, Allah zai baka ladan ai addu'an da kai masa na alkhairi. Allah ba mu ikon yin haka. Allah karɓi ibadanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.